وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله عليه وعلى آله وسلم. إن شاء الله تعالى زام تشغب karatu a cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, a cikin babi na 11, babi da yake bayani duk runtsi da wuya a cikin rayuwa ka tabbatar da cewa babban dalilin ka na zuwa a cikin duniya na bautar Allah ka yi ƙoƙarin cika shi a cikin rayuwarka. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin masu ƙoƙari wurin bautar ka kan sunnar manzonka da kuma ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga hadisi naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makarih, muttafaqun alaihi. Wato manzon Allah ya ce an kewaye wuta da abubuwan sha'awa, an sha makanci wuta da abubuwan sha'awa, wa hujibatil jannatu bil makarih, kuma an sha makanci aljanna hanya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lamma khalaqa Allahu ta'ala jannata adn, lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna, arsala Jibril, ya aika mala'ika Jibril da ya je ya duba aljanna ya ganta. Da ya je ga aljanna sai yake cewa Allah madaukakin sarki, saboda yadda Allah madaukakin sarki ya ƙawata aljanna da abubuwan da rai yake buƙata, wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, duk abin da mutum yake jin daɗi, ido yake son dubi, rai yake sha'awar kiyastawa, wannan duka akwai a cikin aljanna. Cikin aljanna fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin, ga sunan da yawa cikin aljanna Allah ya tsara ta wannan fa. Wa hurun 'ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Sai ya aika shi kuma ya je ya duba wuta. Da ya je duba wuta yake gaya wa Allah maɗaukakin sarki, yana tamanin cewa da wahala a samu wani bawa daga cikin bayan Allah a cikin duniya wanda ba zai yi ƙoƙarin nisantar kanshi daga wannan wutar ba, wadda Allah maɗaukakin sarki ya siffanta ta wannan fa da kasancewa ta sauda'u muzlima, baƙa ce sitik, wannan fa duhu ne kaɗai ke cikinta. Allah ya tattalinta ne ga waɗanda ya kasance ba sa kiyaye dokokin shi, ga waɗanda ya kasance suna saba mushi. So bayan haka kuma fa arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sai Allah ya sake aika mala'ika Jibril da cewa ya je ya sake dubo aljanna ya ganta. Ko da ya je dubo ta, fa idza qad hiffat, sai gashi Allah maɗaukakin sarki ya sha makanci wannan aljannar, ya kewaye ta bil makarihi, da abubuwan da rai baya buƙata. Allah ya sanya aljanna waɗanda ke samun shigarta su ne waɗanda ke kula da sallah a cikin lokacinta, su ne waɗanda suke yin sallah irin ta manzon Allah, su ne waɗanda suke yin sallah da ikhlasin niyya, dan Allah kawai suke yi. Allah ya kewaye aljanna da zakka, waɗanda ke bayar da zakka ta dukiyoyinsu. Allah ya kewaye aljanna ta yin aikin hajji da yin umara. Allah ya kewaye aljanna da yin arwala, musamman a lokuta da rai baya buƙata. Allah ya kewaye aljanna da azumin Ramadan da sauran azumma na nafila. Allah ya kewaye aljanna da ba da sadaka, waɗanda ke yi su kaɗai ke samun shiga cikin gidan aljanna.
Waɗanda kuma a cikin rayuwar tasu ta yin sadaka suna yin ta ne kaɗai don fatar samun fuskar Allah Maɗaukakin sarki. Sha'ar nasu wurin ba da sadaka shine, wurin taimakon bayan Allah shine, innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kawai dan Allah suka yi gabaki ɗaya. Sai yake ce ma Allah Maɗaukakin sarki a nan kan yana tamanin da wahala a samu wani wanda zai shiga a cikin gidan aljanna, saboda abubuwan da suke da nauyi ne ga bayi ba su yi aikatawa, aka samu Allah Maɗaukakin sarki ya sha makanci aljanna da su gabaki ɗaya, wanda su ne tsirarka. Babban dalilin zuwanka a cikin duniya shine ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma sannan Allah, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Babban maqsudin zuwanka a cikin duniya shine ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Nasiru Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake faɗi a cikin tafsir nashi Taysirul Karim Rahman fi tafsir Kalamil Mannan cewa anna ghayata maqsud khalqil khalqi fi dunya huwa ibadatullahi azza wa jalla wa an yuwahhidu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu fil ibada. Babban dalilin zuwanka a cikin duniya bayi gabaki ɗaya shine su kaɗaita Allah shi kaɗai baya da abokin tarayya. Kada su sanya ma Allah Maɗaukakin sarki wani kishiya, kada su sanya ma Allah Maɗaukakin sarki wani Ubangiji daban. Ibadar su gabaki ɗaya ta kasance qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Da kuma cewa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. In dai har kana son samun aljanna ka rabauta da ita, so ka bauta ma Allah shi kaɗai cikin rayuwa, kada ka haɗa shi da kowa a cikin bautar shi. Su haka Allah Maɗaukakin sarki ya sha makance aljanna da irin waɗannan abubuwan da rai baya buƙata. An sha makance ta musamman ga mata, sanya hijabi, kula da mutunci, wannan fa da abubuwa da yawa sosai. Sai aka tura shi da ya je ya dubo wuta. Ko da ya je dubo ta, sai gashi ita kuma wuta hiffat bishahawati, an sha makance ta, an kewaye ta da abubuwan sha'awa, an kewaye wuta da zinace-zinace, an kewaye wuta da shaye-shaye, an kewaye wuta da gulmace-gulmace, an kewaye wuta da rashin son bin sunnar Manzon Allah, an kewaye wuta da ƙago bidiyoyi a cikin addinin Allah, abubuwa da yawa sosai. Sai yake cewa a nan kan ina jin tsoron da wahala a samu wani bawa a cikin duniya wanda ba sai ya fada a cikin wannan wutar ba, saboda damar rayuwa innan nafsa la'ammaratun bisu, ita rayuwa mai yawan umurtar bawa ne zuwa ga aikata abin da Allah baya so. Idan ka ganka akan istiqama, kana bin sunnar Manzon Allah sau da kafa, ka gode wa Allah, saboda wannan baiwa ce daga wurin Allah madaukakin sarki. Ma aqaita Allah shay'an, baka ba Allah komai ba ya nufe ka da wannan shiriyar. Wa man wannan idan Allah madaukakin sarki ya nufi bawa da samun shiriya, to ya shrah sadrahu islam, sai Allah ya lulwanta ƙirjin shi ga addini, sai ka ga yana hidimar addinin musulunci. Duk yadda hali ya kasance zaka tarar da shi a kodayaushe tare da Allah madaukakin sarki. Zaka tarar da rayuwa ta duk rintsi, duk wahala, duk yadda hali ya kasance yana ƙoƙarin bautar Allah madaukakin sarki. Sannan rayuwar shi kodayaushe za ta kasance fa akan wannan babban hadafin da ya zo kan shi a cikin rayuwar shi, wanda zaka tarar da an samu irin wannan dewa a lokacin magabatan musulunci. Babban abin koyon mu a cikin rayuwa su ne annabawan Allah da sahabban manzon Allah, wanda Allah yake ba mu labari cewa wanda ɗannan tarihohan nasu da kuke ji cikin Ƙur'ani, cikin hadisan Annabi Muhammad, ba labari shi ne ba ne wannan fa, ba tatsuniya ba ce, gaskiya ce, wanda in dai har bawa ya riko da wannan zai samu tsira a cikin rayuwarsa. Daga cikin wannan an samu cewa a cikin ƙasar Basra nisa'un abidat, akwai wasu mata masu bautar Allah Maɗaukakin sarki. Wa kanat minhunna Ummu Ibrahim al-Hashimiyya, cikin waɗannan matan akwai Ummu Ibrahim al-Hashimiyya. Fa aghara al-aduwwa ala thughrin min thughur al-muslimin, sai maƙiya suka kawo farmaki ga wasu garuruwa daga cikin garuruwan musulmi. Fantudiban nas lil jihad, sai aka nemi mutane su zo wurin jihadi. Wanda ka ɗauki cikin addinin musulunci babu wani mutum wanda zai yi fatan Allah ya mai da shi a cikin duniya a kashe shi so dubu kamar wanda ya mutu a wurin jihadi.
Ko ya samu mutuwar shahada cikin rayuwa. Allahumma rzuqna shahada. Ya Allah, ka azurta mu da shahada a cikin rayuwarmu. Ba wata mutuwa da ta kaita, tare da abin da Allah ya tattali ga duk wanda ya samu mutuwa ta shahada. Ga ceton kusan mutum 70 daga cikin danginsu. Sannan gashi Allah zai bashi kusan mata na hurul ain masu yawa. Jinin shi da zai fara ɗiga a ƙasa, sai Allah ya gafarta mai zunuban shi gabaki ɗaya. Sannan ga alƙawarin gidan aljanna. Su aka nemi mutane zuwa ga jihadi. Faqama Abdul Wahid ibn Zaid al-Basri fi nasi khatiban. Sai Abdul Wahid dan Zaid ya tashi ya miƙe a cikin mutane yana khutuba. Fa haddahum ala al-jihad, ya kwadaitar da mutane, ya zaburantar da su game da muhimmancin jihadi. Kanat Ummu Ibrahim hadhihi hadira fi majlisihi. Wannan Ummu Ibrahim ta kasance tana nan zaune a wannan majalisin nashi. Wata ma da Abdul Wahid fi kalamihi, Abdul Wahid ya ci gaba yana ta magana, yana jawo an yi alqur'ani, hadisan manzon Allah game da falalar jihadi. Thumma wasafa al-hur al-ain, sa'an ne dinga siffanta matan aljanna. Wa dhakara mimma qila fihinna, ya dinga ta ambaton game da abin da aka faɗi na matan aljanna cikin alqur'ani, ya dinga ta rera waƙoƙi wannan fa game da su. Fahajal majlisu wa ma jannasu ba'duhum fi ba'din wa tarbu. Sai mutane wannan fa a wannan majalisin suka cika, mutane suna ta cikin shauki wannan fa, jikinsu yayi sanyi sosai game da wannan. Fa wathabat Ummu Ibrahim min wasatin nisa'i, min wasatin nasi, sai wannan Ummu Ibrahim ta zabura daga cikin tsakiyar mutane. Wa qalat, tace li Abdul Wahid, ga wannan Abdul Wahid dan tace mishi: ya Aba Ubaid, ya kai baban Ubaid, alista ta'rifu waladi Ibrahim? Hala baka san dana Ibrahim ba? Wa ru'sa ahli albalad, gashi manyan gari, yakhtubunahu ala banatihim wa ana adhannu bihi alaihim. Gashi manyan gari wa'annan fa shafafu da mai masu dukiya suna ta neman shi da su bashi auren ƴaƴansu mata, ni ko ina hanawa. Falaqad wallahi a'jabatni hadhihi aljariya, tace na rantse da Allah, wannan yarinya da kake siffantawa, wannan matar daga cikin matan aljanna, wallahi ta burge ni. Wa ana ardaha arusan liwaladi, kuma ni na yadda ta kasance mata amarya ga ɗana. Fakarrir ma zakart min husniha wa jamaliha, da Allah ka dan sake maimaita abin da ka faɗi na kyawunta wannan fa da Allah ya bata. Wa fa akhadha Abdul Wahid fi Yusuf al-Hawra, sai Abdul Wahid ya ci gaba yana ta siffanta wannan matar ta aljanna. Fa anshada, ya rera waƙa: tawallada nurun nuri min nuri wajhiha, fama rada tibu tibu min khalis al-itri, falau wada'at bin na'al minha على الحصى لعاشبت القطار من غير ما قطري، ولو شئت عقد الخضر كغصن من الريحان ذو ورق خضري. Ya dinga ta siffanta matan aljanna. Fa taraba nas akthar mimma tarabu, mutane suka sake zabura, jikinsu ya sanyi wannan fa, suna cikin shauƙin samun aljanna fiye da yadda suka yi a lokacin farko. Fa wathabat Ummu Ibrahim, sai wannan Ummu Ibrahim ta sake zabura. Wa qalat li Abdul Wahid, tace ma Abdul Wahid: ya Aba Ubaid, qad wallahi a'jabatni hadhihi aljariya, na rantsi da Allah wannan yarinyar ta burge ni. Wa ana ardaha arusan liwaladi, kuma ni na yadda ta kasance amarya ga ɗana. Fa hallaka an tuzawwijaha minha, shin ko zai yi ka iya aura mai ita? Wa ta'khudhu maharaha 10,000 dinar, sannan ka karɓi sadakin ta dinari 10,000, wanda idan ka auna ga iri yanzu ba ƙananan kuɗaɗe ba ne wannan fa, miliyan kuɗaɗe ne. Tace zaka iya karɓar su wannan a matsayin sadaki nata? Wa yakhruju ma'aka Ibrahim fi hadhihi al-ghazwa. Ai ta san babu yadda za a iya bayar da wa'annan sadakin sai ya wannan ɗan nata ya fita zuwa ga jihadi, ma'ana ta ba da kuɗin dan tattali ga mayaka wannan fa, samun abun nan dokuna gare su, makamai, a dai ƙoƙarin tattali duk da za a yi don a samu zuwa wurin jihadi. Ta ce fala'alla Allah ya rizquhu shahada, ba mamaki Allah ya azurta shi da shahada, fa yakuna shafi'an li wa li abihi yawm al-qiyamah, sai ya kasance mai ceto na da ni da mahaifin shi a ranar alkiyama. Sai mu samu wannan, saboda Allah ya lamunce ga duk wanda ya mutuwa ta shahada, musamman ta wurin jihadi wannan fa, Allah zai bashi damar ceton mutum 70 daga cikin zuriyar shi. Aiko kaga iyaye su a farko gabaki ɗaya. Faqala laha Abdul Wahid, sai Abdul Wahid ya ce mata: la in fa'altu wallahi latafuzinna anti wa waladaki wa abu waladiki. Yace wallahi in dai kin aikata zaki rabauta ke da ɗanki Da kuma mahaifin ɗanki. Wallahi la tafuzinna fawzan azima. Yace wallahi zaki rabauta rabauta mai girma. Fanadat waladaha, sai ta kira ɗanta, ya Ibrahim. Fa wathaba min wasadin nasi, sai ya taso a cikin tsakiyar mutane. Wa qala la, yace mata, labbaiki ya umma, gani ya ke mahaifiyata. Fa qalat, tace, ay bunayya, aradita bi hadhihi aljariya zawjatan laka? Shin ko zaka yi da wannan matar ta kasance mata gare ka? Bi badli muhjatik fi sabilillahi, da ka iya bayar da wannan kyakkyawar fuskar taka a cikin hanyar Allah wurin taimakon addinin Allah, wa tarkil auda fi dhunub, sa'annan ka bar komawa zuwa ga zunubai ga baki ɗaya, ka daina sabon Allah. Fa qala al fata, sai wannan saurin ya ce, i wallahi, na rantsi da Allah zan yi, ya umma, ya ke mahaifiyata, raditu ayyaridan, na yadda dukkanin yadda ga baki ɗaya. Fa qala, tace, Allahumma inni ushhiduka anni zawwajtu waladi hadha min hadhihi aljariya. Tace, ya Allah, ina mai shaidar da kai cewa ni na aurar da wannan ɗan nawa ga wannan matar daga cikin matan aljanna. Athamanu bi badali muhjatihi fi sabilik, abinda as-sadakin kuɗin shine ya iya bayar da fuskar shi wato a wurin taimakon addininka, wa tarkil auda fi dhunub, da barin komawa a cikin zunubi. Fataqabbalahu hadiyya minni laka ya arhamar rahimin, ka karɓe shi daga gare ni matsayin kyauta, ya kai mafi jinkan masu jinƙai. Thumma sarafa, sa'annan ta juya ta je gida. Thumma raja'at, sa'annan ta dawo. Faja'at bi 10,000 dinar, ta zo da wannan dukiyar dinari 10,000. Wa qalat, ta ce, ya Aba Ubaid, ya kai Aba Ubaid, hadha maharul jariya, wannan shine sadakin wannan matar. Tujahhiz bihi, kai tattali na zuwa yaƙi da shirye-shirye, wajen hidal wazat fi sabilillahi, sa'annan ka ba da dukiyar abun nan matsayin tattali ga masu yaƙi wurin taimakon addinin Allah. Thumma sarafat, sa'annan ta koma gida. Fashtarat liwaladiha farasan wa silahan jayyidan, ta siyo ma ɗanta doki da takobi wannan kyakkyawa, wannan fa mai kyau. Falamma kharaja Abdul Wahid, lokacin da Abdul Wahid ya fita, kharaja Ibrahim ragama saghar sinnihi, sai Ibrahim ya fita zuwa ga jihadin duk da ƙarancin shekarun shi, duk da ƙarancin shekarun shi, domin bai wuce shekara 16 ba a cikin rayuwar shi. Ɗan shekara 16 zai je fagen daga wurin taimakon addinin Allah. Me sadakin dan ya samu aljanna? Me abin da ya ba suwa rayuwar shi baki ɗaya? Ya'adu, yana gaggawa, yana sauri. Wal qurra hawlahu yaqra'un, ga makarantan alqur'ani sun kewaye shi suna karanta alqur'ani. Wannan ayar, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah madaukakin sarki ya siya daga wurin muminai, ya siya rayukan muminai da dukiyoyinsu da cewa zai ba su aljanna. Shi Allah maɗaukakin sarki shine mai siyan su, kuma fa masu sayarsuwa. Me suka sayarsuwa? Rayukan nasu. Me suka sayarsuwa? Dukiyoyin nasu gabaki ɗaya, lokutan nasu don samu gidan aljanna. Kuma kana tamanin Allah zai saba musu? Wa'adallahi haqqo, alƙawarin Allah ne na gaskiya, zai ba su gabaki ɗaya. Falamma aradat Ummu Ibrahim firaq waladiha, lokacin da Ummu Ibrahim ta nufi za ta rubu da ɗanta, dafa'at ilaihi kafanan wa hanudan, sai ta bashi likafani da turare. Wa qalat lahu, tace mishi, ai bunayya, ya kai ɗana, idza aradta liqa al-aduwi, idan har ka nufi haɗuwa da makiya, fatakaffan bi hadha al-kafan wa tahannaq bi hadha al-hanut, ka sanya wannan likafanin, sa'annan ka fesa wannan turaren. Wa iyyaka thumma iyyaka, ina mai jama kunni, ina mai jama kunni, kada ka yadda an yaraka Allahu muqassiran fi sabilihi, kada Allah ya ganka kana wanda ke samun tawaya a wurin taimakon addinin shi. Thumma dammantuhu ila sadriha, sai ta rungume shi wurin kirjinta. Wa qabbalat baina ainihi, ta sumbaci tsakankanin idanuwan shi. Wa qala, tace, ya bunayya, ya kai dana, la jama'a Allahu baini wa bainaka illa baina yadayhi fi arsatil qiyamah. Ya kai dana, kada ka yadda Allah ya haɗan da kai sai fa a gaba gare shi a farfajiyar kiyama. Ta ba da ɗanta don samun gidan aljanna. Qabbalat bayna ainihi wa damat ila sadriha wa qalat, ta sumbance shi, ta rungume shi, ta ce mishi, ya bunayya, la jama'a Allahu baini wa bainaka illa bayna yadayhi fi arsatil qiyama, kada Allah ya haɗa ni da kai sai fa a gaba gare shi a farfajiyar kiyama. Qala Abdul Wahid, Abdul Wahid ya ce, falamma balagana biladal aduwi, lokacin da muka kai Ƙasar da za mu yaƙi maƙiyan, wa barazan nasu lil mutane suka shigo fagen daga, baraza Ibrahim fil muqdima fasala wa jara wa jala wa karra wa qarra. Ibrahim ya shiga gaba, ba sahun baya aka bar shi ba. Yaro ɗan shekara 16 wurin taimakon addinin Allah gaba yake, yayi dama ya hagu wannan fa, taratan fil maimana wa taratan fil maisara, ka gan shi ya koma gefen dama yayi gefen hagu. Faqatala min al aduwi khalqan kathiran, ya kashe makiya masu yawa. Thumma ijtama'u alaihi faqataluhu, sai suka tar mushi suka kashe shi. Falamma aradna rujua ila al Basra, lokacin da za mu dawo zuwa ƙasar Basra an ƙare yaƙi, qultu li ashabi, sai na ce ma waɗannan da muka je yaƙi tare da su, la tukhbiru umma Ibrahim bi khabar waladiha, kada ku ba umma Ibrahim labari game da sha'anin ɗanta, kada ku ba ta labari, hatta alqaha bi husnil aza'i li'alla tajza'a fa yadhhabu ajraha, sai in saboda in haɗu da ita da kyakkyawan haɗu, sai in mata ta'aziyya saboda kada ta yi raki sai lada ta tafi gaba ki ɗaya. Domin ga ƙa'ida ta sunnar Annabi Muhammad, idan Allah ya jarabce ka da jarabawa a lokacin da ta faru, lokacin ake so kai haƙuri. Amma daga baya kayi koke koke bayan kwana 10 ka ce yanzu kai haƙuri, ba ka da lada a sunnar Annabi Muhammad. Innama sabaru inda sadamatul ula, in ji manzon Allah. Haƙuri ana samun ladashi ne a lokacin da nan take musiba ta same ka a cikin rayuwarka, kai haƙuri ka ɗauka gaba ki ɗaya. Qala ya ce falamma wasalna al-Basra, lokacin da muka zo ƙasar Basra, wa kharaja an-nasu yaqtatilun, mutane suka yatalaqaun, mutane suka fito, yatalaqauna na suna haɗuwa da mu. Wa kharajat ummu Ibrahim, sai wannan ummu Ibrahim ta fito ma'a man kharaja, tare da cikin mutanen da suka fito. Falamma absaratni, lokacin da ta ganni, qala tace ya Aba Ubaid, ya kai Aba Ubaid, hal qubilat minni hadiyati, shin hala an karɓi kyauta ta da na basuwa? Shin Allah ya karɓi kyauta ta da na basuwa? Me kyautar nata? Shine wannan ɗan nata. Fa uhanne, sai in yi farin ciki, amruddat alayya fa u'azza, ko kuma an mai min da wannan kyautattawa, fa u'azza, sai a zo a dinga min ta'aziyya. Mana ko ɗan nawa ya dawo kenan bai mutu ba a wurin taimakon addinin Allah. Ita ta yi da ɗanta ya je mutu a wurin taimakon addinin Allah, saboda wannan mutuwar babu kaskanci a cikinta. Ai babu wata mutuwa da tafi a ce ɗanka ya mutu a wurin taimakon addinin Allah, ya mutu a masallaci, ya mutu a wurin karatu, ya mutu a hanyar taimakon addinin Allah Maɗaukakin sarki, ba wanda ya fi ka alkhairi cikin rayuwa. Allah ka azarta mu da mutuwar shahada a cikin rayuwa. Falamma absaratni, tace min bayan ta gan take tambaya ta, shin an karɓi kyautar nawa ko kuma ba karɓa ba? Fa qultu laha, sai na ce mata qad qubilat wallahi hadiyatuki, na rantsi da Allah, Allah ya karɓi wannan kyautar taki. Al'an Ibrahim hayyun yurzaqu ma'a shuhada'i insha Allah. Yanzu Ibrahim ya kasance rayayye ne, za a dinga azurta shi, a dinga ciyar da shi tare da waɗanda suka yi mutuwar shahada, tare da shahidai. Wannan fa insha Allah yake ce mata, saboda Allah ya gaya mana cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna. Kada ka taɓa tamanin cewa waɗanda aka kashe su a wurin hanyar Allah, wurin taimakon addinin Allah, wai matattu ne. La, rayayyu ne a wurin ubangijinsu ake azurta su. Farihin, masu farin ciki ne wannan fa, Allah ya azurta su da wannan mutum. Fa kharrat sajida lillahi bi shukran, sai ta faɗi tana mai godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin sujuda. Shine sunnar Annabi Muhammad, idan labari na farin ciki zo maka, ka faɗi kai sujuda kawai dan Allah. Wannan sunnar Annabi Muhammad ne. Wa qalat tace alhamdulillah, wa qalat tace alhamdulillah alladhi lam yukhayyib dhanni wa taqabbal nusaki. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai kaskanta zatona ba, bai tozarta zaton da na mishi ba wannan, sannan kuma ya karɓi wannan layyar da na basuwa ko wannan yankan da na basuwa ɗanta kenan. Thumma sarafat, sai ta juya ta tafi gida. Falamma kana min al-ghadi, da safiya ta waye, atat ila al-masjidi, ta zo masallacin. Faqalat tace assalamu alayka ya Aba Ubaid, bushrak bushrak, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai Aba Ubaid, albishirinka albishirinka. Faqultu nace la zalan mubashshira bil khair, bata gushe ba tana ta min bishara ga alkhairi. Faqalat lahu, tace mishi ra'aytu al-barihata waladi Ibrahima, tace ajiya na yi mafarkin na ga ɗana Ibrahim, Ra'aituhu fi rawdatin hasna, na gan shi a cikin wani lambu kyakkyawa, wa alaihi qubbatun khadra, yana saye da wata alkyabba ja koriya, wa huwa ala saririn min al-lu'lu'i, yana akan wani gado na lu'lu'i, wa ala ra'asi tajun wa iklil, akan kanshi Allah ya dora mishi wani kambe na sarauta, wa huwa yaqul li, yana ce mini abshiri ya umma, albishirinki ya ke mahaifiyata, faqad qubila al-mahru wa zafat al-arus, wallahi Allah ya karɓi wannan sadakin da kika basuwa, kuma sannan an auren min da wannan matar a gidan aljanna. Allah ya bata wannan saboda me? Kasancewar ta yi ƙoƙarin mujahadanta tura ɗanta wurin taimakon addinin Allah, kuma ɗan shi ma ya kasance mai dakakkar zuciya ne a wurin taimakon addinin Allah Maɗaukakin sarki. Haka ake buƙata, duk yadda hali ya canja a cikin rayuwa, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka taɓa yadda, saboda kai ɗin da ka riga da ka mutu ka bar duniya, labarin ka ya riga da ya shuɗe. Wata rayuwa ce za a fara sabuwa. Allah ka sa mu cika da imani. Wa fi riwayati Muslim, malin ya ce a cikin wata riwaya ta Muslim ya ce hiffat badal hijibat, wa huwa bi ma'anahu, ma'ana shine ai bainahu wa bainaha hadha alhijab, a tsakanin shi da aljanna ko tsakanin shi da wuta akwai wannan shamakin. Fa idza fa'alahu, idan ya aikata shi, dakhalaha, zai shiga a cikin ta. Idan ka yi sallah ka kula da dokokin Allah, zaka shiga aljanna. Daman shine abin da ke tsakaninka da shiga aljanna. Idan ka saba ma Allah, ka ƙi bautar Allah, zaka shiga a cikin wuta. Daman shine abin da ke shamaki tsakaninka da kai da shiga cikin aljanna. الثامن حديث نتقص عن أبي عبد الله حذيفة بن اليمان. Wannan hadisin an samo shi daga baban Abdullahi Huzaifa dan Yaman, Allah ya ƙara musu yadda. Qala ya ce sallaitu ma'an nabi, na yi sallah tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zata lailatin, a cikin wani dare, faftataha al-baqara, wato yayi qiyamul layl tare da manzon Allah. Shi yasa Salimul Hilali, ɗalibin Albani, a cikin Bahjatun Nadirin, sharhi na Riyadus Salihin, yake cewa cikin wannan akwai halascin koyi da mai qiyamul laili. Mahaifinka ne ya tashi zai sallah, kai ne ka tashi za ka yi sallah, kanin kai bi ka sallah, matarka ta bi ka sallah, duka babu laifi a sunnar Annabi Muhammad. Sai Annabi ya buɗe Bakara, ya fara karatun Bakara cikin qiyamul layl. Fa qultu, sai nace yarka inda mi'a, zai yi ruku'i idan ya kai aya ta 100 cikin Bakara. Thumma mada, sai ko Annabi ya shuɗe ya ci gaba karatu, ko kai yake ta rangadawa cikin qiyamul layli. Fa qultu, sai nace yusalli biha fi raka'atin, zai ko sallah idan ya kare wannan Bakara in da ya raka ɗaya in ya kare Bakara zai yi ruku'i kenan. Fama ba, sai ga Annabi kuma ya zarce. Fa qultu, sai nace yarka'u biha, zai ruku'i idan da ya kare wannan surar. Thumma ftataha an-nisaa, da Annabi ya kare Bakara cikin raka farko, sai ya buɗe suratul Nisa'i kuma ya fara karatunta. Fa qara'aha, ya karanta ta sharga baki ɗaya cikin raka farko. Kaga ya karanta Bakara da Nisa'i a cikin raka ɗaya. Thumma fataha Ala Imran, sai ko ya buɗe Ala Imran, fa qara'a, ita ma ya karance ta sharga baki ɗayanta. Ya qara'u mutarassilan, Annabi na karatu wannan jere da juna. Shi yasa nan ma Salimul Hilali yake faɗi da su Asham Lumbar da su Muhammad bin Alan a cikin Dalilul Falihin li Turuq Riyadus Salihin da kuma Sharh Riyadus Salihin na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, suke cewa ai mubayyana lil huruf, yana bayyana haruffa, yana ba kowane harafi haƙƙinsa. Karatu na Alƙur'ani idan kana cikin sallah ba a so kai karatu wanda ba fahimta ga baki da cikin shi. Me ake buƙata wurin karatun Alƙur'ani? Afala yatadabbaruna alqur'ana, ka dinga fahimtar abin da kake faɗi, sai ya ƙara ma khushu'i da nutsuwa a cikin sallar taka. Wannan Annabi na karatu wannan fa yana ba komai haƙƙin shi. Idza marra bi ayatin fiha tasbihin sabbaha, idan ya wuce wurin ayat da ke akwai tasbihi a cikinta sai ya yi tasbihi. Wa idza marra bi su'alin sa'ala, idan kuma ya wuce wurin da ke akwai tambaya, roƙo ne, sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Idan ya kawo ayat da misali ake siffanta aljanna wannan da ni'imar da ke cikinta ko rahamar Allah, sai ya tsaya nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ga sallah ta nafila kaɗai ya halasta, amma ta farilla wannan bai halasta ba a sunnar Manzon Allah. Ana qiyamul layl, ana tarawihi, ana tahajjud, aka zo inda ake magana game da 'yan wuta, babu laifi ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Su ko mamu kai da ke limami sai su ce mi amin, wannan ya inganta sunnar Manzon Allah.
Wa idza marra bi ta'awudhin ta'awwadha, idan ya wuce wurin ayar da ke akwai neman tsari, sai ya nemi tsarin Allah. Thumma raka'a, sa'an nan ya ruku'i. Kaga sai da manzon Allah ya karanci Baqara da Nisa'i da Ali Imran a cikin raka'a ɗaya a cikin qiyamul lailin shi. Wannan zai nuna maka cewa ita qiyamul layli mai ake buƙata cikin ta? Tsawaita karatu. Wannan fa kayi karatu mai tsawo, amma ka zo ka fara qiyamul layli, within 3 seconds ka riga da ka kare gabaki ɗaya. Subhanallah, hada laysa bi qiyamul layl. Kayi karatu wannan fa, ka ba jikinka haƙƙin shi da Allah madauki saki ya bashi. Faja'ala yaqul, sai manzon Allah ya fara cewa subhana rabbil azim. Fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi. Kuma ka ji ruku'in manzon Allah ya kasance daidai da tsayuwar shi. Ma'ana yanayin lokutan da ya ɗauka, misali mu ce yanzu karatun Baƙara da Nisa'i da Ali Imran ana ɗaukar awa 3 misali ko? In dai fa za ka karatu na tsoron Allah fa, na ƙware fa, ba na bura-bura ba, an wuce gaba ki diya. To haka ma idan kai ruku'i ka ɗauki kusan awa 3 kana cikin ruku'i gaba ki diya. Wannan sai su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. So at least dai koya abun yake, kai ma karin kanka ka ɗan kwatanta misali, ka kwatanta. ثم قال, sa'an ya ce sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Thumma qama tawilan, sa'an ne miki yayi tsayi abun nan mai tsawo, qariban min ma raka'a, irin kwatankwacin yadda ya ruku'i. Kaga hatta da tashin da manzon Allah ya gabani da sujuda ya daɗe sosai, irin tsayin da yi wannan fa. Ka ce ya ɗauki kusan awa 3 a lokacin kafin ya je ruku'i, kafin ya je sujuda. Allah ya gafarta masallolin mu na wannan lokaci yanzu da ka dago gab zaka ji kafa gabaki ɗaya, shikenan mutum ya tafi. Thumma sadada, sa'an ne sujuda. Fa qala, ya ce subhana rabbil a'la. Ya faɗi wannan zikirin da ake faɗi a cikin abin nan sujuda. Fa kana sujuduhu qariban min qiyamihi, sujudar manzon Allah ta kasance kusa da tsayuwar shi. Rawahu Muslim, wannan hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 772. Hadisi na tara, an Ibn Umar, daga dan Umar radiyallahu anhu ko an Ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sallaitu ma'an nabi, na yi sallah tare da Annabi Muhammad lailatan, a cikin wani dare. Fa aqala alqiyama, sai manzon Allah ya tsawaita tsayuwar shi, hatta hammamtu bi amrin su'in, har sai da na yi himma in aikata wani mummunan al'amari. Qila, aka ce mishi wa ma hamamta bihi, me kai himma aikatawa? Qala, ya ce hamamtu an ajlisa wa ada'ahu, na yi himma in zauna in ƙyale shi ya cigaba da sallah, ni ban iyawa ba irin ta bace wannan gabaki ɗaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na 1135, Muslim hadisi na 773. Ya inganta daga Annabi Muhammad shi ma. Wannan zai nuna maka cewa ashe ita qiyamul laili tsawaitawa ake so gare ta, musamman a irin lokaci na ƙarshen dare. Wannan fa ka ɗauki wannan, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da qiyamul laili, yana daɗewa sosai yana karatu, a cikin ruku'i ma haka, a cikin sujuda ma haka, wallahi azum zai ga canji mai girma a cikin rayuwar shi. Nisantar sabon Allah, samun albarka cikin rayuwa, samun zaman lafiya, samun kwanciyar hankali, samun kyakkyawar zuciya, wallahi zaka samu wannan saboda ka ba da wurin ne kadai don Allah. Musamman a samu akwai ikhlasun niyya. Baka qiyamul laili dan ka samu dukiya, baka qiyamul laili dan auren ka zo cikin gaggawa, baka qiyamul laili dan ka samu wani aiki. Me yasa kake gabaki ɗaya? Kawai dan Allah madaukakin sarki, ka samu kawai rabo a wurin Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Hadisi na 104, na 10 kenan, ya ce an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, an Rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce yatba'il mayyita thalathatun. Annabi ya ce mamaci idan ya mutu abubuwa guda uku suke bin shi. Dukkaninmu wanda ya bar duniya, waɗannan abubuwan guda uku su ne waɗanda za su marakiya, in ji manzon Allah. Na farko, ahaluhu, iyalanka, wa maluhu, da dukiyarsa, wa amaluhu, da aikinsa. Fa yarji ithnani wa yabqa wahid. Duka biyu za su dawo, ɗaya kawai zai rage tare da kai. Yarji'u ahluhu, iyalansa za su dawo, wa maluhu, da dukiyarsa. Duka motocin in ma kana da sufa, da mashinukan in kana da sufa, da 'ya'yan naka ga baki ɗaya in ma kayi auren misali ma, ko da ba kai baya akwai iyaye ga 'yan uwa da sauransu, duka sun rake ka, an je an turbuɗe ka, wallahi kowa zai baro ka. Abin ban takaici cikin wannan ma mai ban tsoro, Ya kamata mutum ya shiga cikin taitayin kanshi, da an je ba ɗaukar minti 5 an ƙare da kai an dawo gaba ki ɗaya. Da wahala a samu minti 30 ana maka addu'a. Nobody will disappoint his time wannan wuri, babu gabaki ɗaya. Ba ka mutu ba, ta rage gare ka yanzu. Kuma da an zo wa tansanal ahibbatu ba'da ashirin, bayan kwana 10 duka ƴan uwa sun manta da kai gabaki ɗaya. In ba can ba a ce Allahunta ko wani ya wuce da sauransu, Allah ji kanshi mashi rama, shikenan gabaki ɗaya ka zama nasiyan mansiya. Amma idan ya kasance rayuwar ka tsina na alkhairi, to zaka tarar da shi ko da baka a cikin duniya, kana cikin kabarinka. Allah ka ba mu ikon aikata aikin alkhairi. So idan iyalanka sun dawo da dukiyarka sun dawo, me zai rage da kai? Wa yabqa amaluhu, sai aikin sai rage tare da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda yana cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Sahihul Bukhari. Wannan hadisin hadisi na 1135, 6514, Muslim hadisi na 960. Wannan ya inganta shi ma daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan me yake tunatar da mu shine mu yi ƙoƙarin ribantar lokutan mu da rayuwar mu a wurin aikata ayyukan alkhairi gabanin wucewar lokaci. Shi yasa aka samu a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam malamai suka ware littafai birjit da yawa. Akwai miliyoyin ayyukan da idan ka aikata waɗannan ayyukan za ka samu miliyoyin lada a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ladar ka a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba ƙaramar lada za ka samu ba a lokacin da ya kasance ka siffantu da aikata irin waɗannan ayyukan. Wasu su zaka samu Allah zai gafarta maka zunubanka, wasu ayyukan fa zaka samu Allah zai daga darajarka, wasu ayyukan fa zaka samu Allah Maɗaukakin sarki a wannan halin zai azurta ka da samun ladaddaki masu tarin yawa, wanda dukkaninsu hadisai ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda ya kasance ingantattu. Daga cikinsu wannan fa zaka tarar da su masu yawa sosai a sunnar Manzon Allah. Na farko daga cikinsu, ana so bawa ya kula da neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Babu ko shakka aiki na samun gafarar Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin ayyukan da ake buƙatar dukkanin bayi su siffantu a cikin rayuwarsu. Da'iman ka zama kana mai neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki, saboda zunubai suna da yawa a cikin duniya, amma wa yake gafarta su? Shine Allah Maɗaukakin sarki. Komai yawan zunubanka Allah shi yake gafartawa, komai yawan laifinka kada ka ji wata wata, je ka nemi gafarar Allah. Malamai suke cewa arjal aya fi kitabillahi ta'ala ita ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina da suka yi ta'adi ma rayukansu, kai sabo ba wanda kai ba, kana cikin shayin zunnan, it is not too late, lokaci bai kure ba har yanzu, nemi gafara Allah madaukakin sarki. Zaka tarar da Allah ya ghafiru dhunuba jami'a, yana gafarta zunubai gabaki ɗaya. Ba fa ya gafarta wannan bai ba waɗannan, a'a, gabaki ɗaya Allah yake gafartawa. Allah ka gafarta mana gabaki ɗayan mu. Shi yasa ga wannan halin zaka tarar da ayyukan suna da tarin yawa. Daga cikin su ni'ima ta tauhidi, Allah madaukakin sarki ya ma ni'ima ta tauhidi a cikin rayuwarka. Zaka tarar da cewa a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tauhidi yana da matuƙar daraja a cikin rayuwa. Me yasa? Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya inganta daga Allah Maɗaukakin sarki, hadithul qudsi. Allah yake cewa yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya kai dan Adam, kaifa ba za ka taɓa kira na ba sa'annan ka yi fatar in karɓa maka in gafarta maka, sai face na gafarta ma akan dukkanin abin da ke kanka na zunubai, kuma ba zan damu ba gabaki ɗaya. Allah bai damuwa. Ya bi na Adam, ya kai dan Adam, law balaghat dhunubuka anana sama'i, da zunubanka sun kai yawan giragizan sama, thumma astaghfartani, sa'annan ka neme ni gafara, ghafartu laka wala ubali, zan gafarta maka kuma ba zan damu ba. Ya bi na Adam, ya kai dan Adam, law annaka ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo min da yawan ƙasa na kurakurai, na laifuka, na zunubai, thumma laqitani, sa'annan ka haɗu da ni, la tushriku bi shay'a, baka shirka da ni da komai, la ataituka bi qurabiha maghfira, ni ko da zan zo maka da adadin yawan ƙasan nan na gafara ga baki ɗaya. Allah zai maka wannan.
Duba game da wannan cewa tauhidi shine abin da zai kuɓutar da kai, ya tsiratar da kai, ka samu wannan gafarar ta Allah madaukakin sarki cikin rayuwarka. Wanda ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa inna Allah sayukhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Allah zai keɓance da wani mutum daga cikin al'ummata bisa ga kawunan halittu a ranar alkiyama gaban kowa. Fayunsharu alaihi 99 sijillan, sai a watsa mushi kusan takaddu kwara 100 ba ɗaya. Kullu sijillin mithlu maddal basar, dukkanin takaddun kowace takadda daga ciki ta kai wato adadin inda ganin shi, tsawon ganin shi kai. Thumma yaqul, sa'annan Allah ya ce mashi atunkir min hadha shay'an, shin zaka yi inkarin wani abu daga cikin waɗannan takaddun? Laifukan ka ne ke ciki, kana da wani objection ne a ciki? Adallamaka katabatil hafizun, shin masu rubutu masu tsaro sun zalunce ka cikin bayi na mala'iku kenan? Fa yaqul, ya ce la ya rabbi, a ya Ubangiji. Fa yaqul, sai Allah ya ce mashi afalaka uzurun, kana da wani uzuri? Fa yaqul, ya ce la ya rabbi, a ya Ubangiji. Fa yaqul, sai ya ce bala inna laka indana hasana, lallai kana da kyakkyawan aiki a wurin mu, wani kyakkyawan aiki kwara ɗaya. Wa innahu la zulma alayka al-yawm, kuma lalle a wannan wunin ba a zalunta ka gabaki ɗaya, ba za a zalunce ka ba. Kaga shi wannan bai aikata kowane aiki na alkhairi ba cikin shi, kuma musulmi ne, ya rayu kawai ya shagalce ma duniya, jin daɗin duniya, dukiya, abubuwan da nan shi yake buƙata. Babu sallah, babu azumi, babu zakka, babu wani aikin alkhairi. Fatukhraju bitaqatin fiha ashhadu an la ilaha illallah, sai a fissan mission ɗan kati cikin mai kai rubuce ashhadu an la ilaha illallah, kalimatu tauhid, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa yaqul, sai Allah madaukakin sarki sai shi ya ce ahdur wazanak, a halasto da wannan ma'aunin naka. Fa yaqul, sai ce ya rabbi, ya Ubangiji, wa ma hadhihi albitaqa ma'a hadhihi sijallat, amfanin mai wannan dan kati zai yi tare da wa'annan takaddun kusan 100 ba ɗaya, babu abin da ke cikin su illa zunubai. Dan adam ne dama akwai gardama dama. Fa yuqalu, sai a ce fa innaka la tuzlam, an ce ma kai ayo ba za a zalunce ka ba. Fatu da isidillat fi kiffa, sai a ɗauki wa'annan takaddun a ɗora su a hannu ɗaya na sikeli. Wal bitaqa fi kiffa, ita ma wannan ɗan katin a ɗauke ta a ɗora a hannu ɗaya na sikeli. Fa qashat sidillat wa thaqulat al bitaqa, sai duka waɗannan takaddun su yi ƙasa, sai wannan katin ya nauyaya a wato a tafin hannun sikeli. Wala yathqulu ma'a ismillahi ta'ala shay'un, babu wani abu da yake iya nawaya tare da sunan Allah madaukakin sarki. Ka ba tauhidi matuƙar muhimmanci cikin rayuwa, kai karatu na tauhidi a cikin rayuwarka, ka san Allah waye shi, ya ake bautar shi, wannan gabaki ɗaya. Aiki na biyu shine sallah. Wannan fa salloli guda biyar suna daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya samu kusanci ga Allah, ya samu tarin ladaddaki masu yawa a sunar Annabi Muhammad. Ƙofofin aljanna guda takwas ana buɗe su ga wanda ya kasance zai je ya sallah. Taya Annabi Muhammad ya ce man tawadda fa ahsana wudu'a, duk wanda ya arwalla sai ya kyautata arwallar shi, yayi ta irin ta manzon Allah, ba ragi babu ƙari. Thumma qala, a ƙarshe bayan ya ƙara arwalla ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Idan ya faɗi wannan zikirin bayan ya ƙara arwalla, futihat lahu abwabul jannati thamaniya, za a buɗe mishi ƙofofin aljanna guda takwas, ya dakhulu min ayyiha sha'a, zai shiga a cikin kowace daga cikin su yaso, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan sallah a nan ma kana samun barranta daga munafunci da kuma barranta daga wuta, in ji manzon Allah. Annabi Muhammad yake cewa man salla lillahi 40 yawman fi jama'atin, duk wanda ya salla tsawon kwana 40 a cikin jama'a, yudriku takbiratul ula, yana samun kabbar farko, ma'ana ka tarar da shi kenan a safful awwal kenan, sahun farko ya zo cikin gaggawa. In dai ka ɗauki kwana 40 kana sallah, kana samun kabbara harma, kutiba lahu bara'atani, za a rubuta mishi barranta guda biyu. Na farko bara'atun minan nari, za a rubuta mishi Allah ya barrantar da shi daga wuta, babu shi babu wuta, in ji manzon Allah. Wa bara'atun minan nifaqi, kuma za a rubuta mishi barranta daga munafunci. Wannan in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka ma za ka samu wato gida a cikin aljanna idan ya kasance ka kula da waɗannan sallolin na nafila da kuma na farilla. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Manzon Allah yake cewa man thabara ala 12 raka'a min as-sunnah, duk wanda yayi ƙoƙarin dagewa wurin tsayar da raka'o'i 12 na sunna wajo da suka inganta sunnar Annabi Muhammad, wato ar-rawatib na filfili da ake gabanin salolin farilla guda 12, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a cikin aljanna. Sai annabi ya bayyana maka ya ake nafilfilin ne, yace arba'u raka'atin qabla adh-dhuhr, zaka yi rak'o'i guda huɗu gabanin sallar az-zahr, wa raka'ataini ba'daha, zaka yi biyu bayanta, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, sa'annan zaka yi biyu bayan sallar maghriba, wa raka'ataini ba'da al-isha'i, zaka yi biyu bayan sallar isha'i, wa raka'ataini qabla al-fajr, sa'annan zaka yi biyu gabanin wato sallar al-fajr, wanda su ne raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Haka ma ga hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayani game da wato mutum na samun ladar aikin hajji da umra wannan free idan ya kasance ka kula da wannan sunnar. Ana samun ta ne bayan yin sallah. Annabi ya ce man sallal fajr fi jama'a, duk wanda ya sallar asubahi a cikin jama'a, thumma qa'ada yadhkurullaha, sa'an ne ya zauna yana ambaton Allah hatta taqulu ash-shamsu, har sai da rana ta bullo. Bayan ka yi sallar asubahi ka zauna kana ta ambaton Allah har rana ta bullo, thumma salla raka'ataini, sa'annan ya sallaci raka'o'i guda biyu, kanat lahu ka ajri hajjatin wa imratin tammatin tammatin tamma, zai samu kwatankwacin ladar aikin hajji da umra cikakku cikakku cikakku, in ji manzon Allah. Kawai ka bi wannan ka'idar. Haka ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake bayani kan cewa tattako da kake yi zuwa ga sallar juma'a wannan fa idan ka bi wa'annan dokokin da sharuɗin da manzon Allah ya gindaya, zaka samu wata irin katafarin ladar da idan dai a ce cikin duniya ka rasa ta a cikin rayuwarka, babu dan hasara kamar ka gabaki ɗaya. Annabi Muhammad yake cewa man ghassala yawmal juma'ati faqtasal, duk wanda yi wanka a ranar juma'a, thumma bakkara wabtakar, sa'an nan ya sammako da wuri-wuri ya je wurin sallar juma'a, wa masha, yayi tafiya a kafa, walam yarkab, bai hau abun hawa ba, wa dana min al-imami, ya kusanci limami, ya samu sahun farko ko sahu na biyu, wastama, ya saurari khuduba a lokacin da ake khuduba, wa ansata, yayi shiru, bai yi wasa ba da wayar shi da gemun shi da hannun shi, bai dinga dubi dubi ba, walam yalgha, shine bai yi wasa ba, yayi shiru kenan. Kana lahu bi kulli khudwatin yakhuduha min baitihi ila al-masjidi amalu sanatin ajru siyamiha wa qiyamiha, za a rubuta mishi a tattakun da yake tun daga gida zuwa masallacin juma'a, ga duk takun da yi wato aikin lada aikin shekara ɗaya, azuminta da kuma ƙiyam nata. Ka ɗauki da a ce ka samu cikin rayuwarka wannan fa, ka yi arwalla da wuri-wuri, ka bi wa'innan sharuɗin gabaki ɗayansu, ka je masallaci tun ƙarfe 9 ko 8 wannan fa, to duk takun da ka yi zuwa masallaci, kowane tako na ƙafa, wannan first naka kenan, za a rubuta maka ladar ibadar shekara ɗaya, in ji manzon Allah. Ka ɗauki a ce ka yi tattako kusan ƙwara 1000, ka samu ladar ibadar shekara nawa? 1000 kenan, in ji manzon Allah. To wani fa ya fi ƙarfi haka gabaki ɗaya, wanda ya taka daga nan zuwa masallacin Shehu ko masallacin Bello ƙafa, bai hau kan abun habuwa. Ka ɗauki wannan fa biyo innan sharuɗin gabaki ɗayansu, wata illa zai samu gabaki ɗaya? Allah ka ba mu ikon aikatawa. Sa'an nan wannan fa qiyam shi ma, ka kasance ka kula da qiyamul lil ɗin nan a cikin rayuwa. Idan ka kula da ita, zaka samu wata irin daraja mai yawa daga wurin Allah madaukakin sarki, wanda Allah zai baka ita wannan fa. Sa'an nan ka kula da azumi shi ma, Allah ka azurta mu ganin watan Ramadan a cikin aminci. Annabi Muhammad yake cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci azumin watan Ramadan da imani da kuma fata samun lada, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi, inji manzon Allah. Haka ma sadaka ita ma wannan ka bata muhimmanci sosai a cikin rayuwa. Allah yake ce muna mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sai manzon Allah yake cewa man anfaqa zawjayn fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati ya abdallahi hadha khair. Duk wanda ya ciyar da wato dabino da ruwa kenan, A cikin hanyar Allah, ka ba da taimakon abun nan, dukiya ka ko kuɗinka wannan fa, a wurin taimakon addinin Allah ko bayan Allah, za a kiraye ka daga kofofin aljanna a ce ya kai bawan Allah, wannan alkhairi ne a cikin rayuwarka. Shi yasa manzon Allah ce taqun nara wala bi shiqqi tamra. Ku kiyaye wuta, ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Kada ka taɓa ramma sadaka a cikin rayuwarka wannan fa. Annabi Muhammad yake ce mana habbun nasu ila Allah anfa'uhum linnas. Mafi soyuwar mutane a wurin Allah su ne waɗanda suka fi amfanar da mutane. Wa habbul amali ila Allah azza wa jalla sururun tudkhilu ala muslim. Mafi soyuwa ayyuka da a wurin Allah mai girma da buwaya shine farin ciki da kake sanyawa a cikin rayuwar musulmi. Aw takshifa anhu kurba, ko kuma ka yaye mishi ta damuwa. Aw taqdi anhu dainan, ko ka biya mishi wani bashi. Aw taqrid anhu ju'an, ko ka kore mishi wata yunwa. Wala an amshi ma'a akhil muslim fi haja. Annabi yake cewa kai ni da a ce in tashi tare da ɗan uwana musulmi zuwa ga wata buƙata tashi wannan fa, ya zo ya nemi ni in samu mishi aiki ne, in bashi wani kuɗi ne wannan fa, wani kasuwanci yake so ya fara ne, wani wuri ne wanda shi ba zai iya zuwa ba sai ya bi ta hanyar wane. Annabi ya ce to da a ce in taka mishi zuwa ga wannan buƙatar, ya ce ahabbu ilayya min a'takifa fil masjid shahran. Shi an mafi soyuwa a gare ni da in yi itikafi a cikin masallaci na kusan tsawon wata ɗaya, in ji manzon Allah. Wannan in ji Annabi Muhammad kenan. So haka ake samu wannan shi ma bawa ya kula da irin waɗannan ayyukan. Idan ya kula da su, babu ko shakka zai samu alkhairin wannan a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk da ayyukan babu ko shakka suna da yawa da suka inganta daga Annabi Muhammad, waɗanda idan bawa ya kula da su, ya ba su muhimmanci, tabbas zai samu gafara Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwarsa. Kaɗan daga cikin su, lidiqul waqt, يمكن لنا نزيد في ذلك، نزيد لأنك وقت قد تم الوقت. طيب. So akwai su da yawa da suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda idan bawa ya kula ya aikata, babu ko shakka Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi. Allah ka gafarta mana gabaki ɗaya, ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya sanya mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad masu riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala a nan za mu dakata, a wani sati za mu ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.